Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Muhammad Ataka ke sallama zuwa gare ku. Mu lura mu gane, jama'a 'yan Nijar, barkamu da wannan lokaci. Mako ya zo na komo da sabon shiri.
Nijar ba ƙasar gaba ba. Na gode. Kainuwa da shan Allah Nijar.
Kainuwa da shan Allah Nijar.
ECOWAS a bar halin gaba.
Kainuwa da shan Allah Nijar.
Sai yawo tsarin bai ba.
Kainuwa da shan Allah.
To madalla jama'a, barkamu da wannan lokaci. Yau abinda za mu tattauna bisa kan shi, ina da shafi guda uku wanda nake so in yi magana bisa kansu. Na farko jama'a, wannan labarin kowa yana da shi, shine fitar da muka yi daga ƙungiyar CEDEAO, ko in ce da Ingilishi ECOWAS. Na biyu, mu ta Niger, yadda ake nan ana faɗi ka tashi, Prime Minister yake ziyarce-ziyarce ƙasashe daban-daban. Na uku, hulɗarmu tsakaninmu da Faransa, wadda take nan tana neman da baibaye mu. Jama'a, abin da nake so in fara da shi, wai ita CEDEAO, ECOWAS, wa kirkiro ta da farko? Ina ji wannan labarin ba sabo bane, kun ji shi. Abin da ya shafe mu dai mu ƙasashen nan guda uku, Burkina, Mali da Niger. Sojojin nan guda uku ne suka ji, su sai ni kunce ne da Lamizana da kuma Musa Traore a shekara ta 1975. Su suka kirkiro ta, su suka girka ta. Kenan ta kaga za a ce a yau soji bai san komai ba? Kuma sojoji su suka fita. Sun yi nazari, mun fita daga sai da yawo. To, wanda ya ce ya shiga kuma ya fita, mene da abin mamaki, mene da abin zage-zage, mene da abin walakanci? Mun fita daga wannan ƙungiya, fitar kuma alheri ne za ta zama mana. Kwarai ma. Amma a lura da abu guda. A yau mutane da dama waɗanda ba sa ƙaunar wannan sojojin kuma ba sa ƙaunar duk matakin da aka ɗauka na ci gaban ƙasar Nijar, suna nan suna aiko saƙonni na tada ma 'yan Nijar hankali cewar an huta daga sai dawo, matsala ta samu, babu zuwa da zauwa tsakanin ƙasashe, matsala za a samu, kaza za a samu. To ina so 'yan Nijar su kwantar da hankalinsu. Eh, su waɗanda suke faɗin wannan sun manta da cewa kafin a girka sai da yawo ECOWAS a duniya, a Afirka, kakanninmu kaka suke zuwa da zauwa cikin ƙasashe. Yau akwai ƙasar da ɗan Nijar zai yi niyyar tahiya a ce a'a, wai ɗan IAS ne, ba ya je ba? Ina tattalin arziki, a tattalin arziki ci gaba za mu yi. Ba abin da za a yi ba a sha wahala ba, babu abin da za a yi ba a ci wahala ba, sai an ci wuya za a ci daɗi. Amma cewa a ce ma 'yan Nijar hutanmu daga cikin wannan ƙungiya ya zama mana, zai zama mana babban matsala. Yau kai matsala 'yan Nijar, akwai wanda ya kai ɗan Nijar sanin matsala? Kai akwai mutum mai taurin rai, tubarkalla, mai ƙarfi, mai ilimi, mai tsinkaye, wanda matsalar duniya bata sha mai kai ba kamar ɗan Nijar? Ɗan Nijar yau yake cikin matsala, yau yake cikin talauci, ɗan Nijar yau yake cikin dufin electricity. Masha Allah. Allah ya ba ɗan Nijar ƙarfin ci gaba da wannan abu da Allah ya bashi. Kenan kada ku tada ma mutane hankali. Wannan sojojin, billahi lazi, duk abin da suke yi kamar dai suna sauraron jama'a, duk abin da jama'a suke fatar a yi shi suke yi. Ba yau ba 'yan Nijar suka ce mu fita daga cikin wannan ƙungiya, wadda ba ƙungiya ba ce ta ci gaban ƙasashenmu, ƙungiya ce wadda ta zama kalangu, ta zama waton kakakin ƙasashen Turai. Mu fita daga cikinta, ba yau ba 'yan Nijar suke faɗi. Kuma su wannan sojojin sun saurari abin da 'yan ƙasa suka faɗi. Eh, aka haɗa guya, mu uku, mu uku muka fita gaba ɗaya. Eh, wannan fita kuma da aka yi gaba ɗaya. Don in ba ku wani labari da ya faɗo ma yau. Fitar da muka yi nan mu uku, haɗin gwiwar ƙasashen Turai ta musu zahi, suka ce dama yanzu ga Rasha ta zo kafin Afirka ta Yamma, Burkina, Mali da Niger. Gashi gashi yanzu kuma gashi wannan ƙasashen guda uku sun fita daga cikin ƙungiyar sai yawo, abin zai zama mana wato matsala. Kenan kun gane daga nan ko? Sai da yawo kenan da ma kakakin su ce. Abin ta musu zahi. To saboda shi ne 'yan Nijar, wallahi mu gama kanmu, wannan fitar da muka yi ya ja mana baƙin jini ƙwarai, zai ja mana ababe da dama wanda billahi lazi Allah muka sa gaba.
Allah muka sa kuma shi zai tsare Nijar, ba abin da kuma zai samu mu. Wannan fitar da muka yi, ba irin makalkashiyar da ba za a yi ba, ba irin abin da ba za a yi ba don a tada zamna tsaye. Wannan sojojin a ɓata su, a dagargaje su, duk abin da suka yi a ce bai yi ba. An fara, an fara. Duk mai kallon social media ai ya gani, ana na ana ta yi, ana na ana ta yi. To kenan Faransa ba kwana take ba. Prime Minister na ƙasarmu, duk da abin nan da ake, bai zama ba, huta yake, ya tahi Rasha, ya tahi Iran, shekarar jiya kuma ya tahi Turkiya. Muna nan muna ci gaba da neman abokai masu ƙarfi, saboda duk wanda ke so ya dama da mu, ka zo mu yi da kai. Mun gaji shekara 60 a ce baka da incin kai aboki, baka da incin kai hulda da wani sai da ni. Ina aka taba ganin haka? A hana mu hulda da ƙasashe, a ce kawai sai Faransa. Menene Faransa ta kulla? Saboda Allah da Annabi, ku gaya mini soron bene ɗaya, ku gaya mini titi ɗaya, ku gaya mini abu ɗaya wanda Faransa ta yi a Niger dai ga da an zo Faransa ne. Babu. Ambassade kin su ma ina ji gidan haya ne. Kun ga ambassade kin, in ka tahi neman biza ma saburo saburo ke kashe ka a lokacin da suke buɗe. Billahi lazi. Mutane da dama sun je neman biza ambassade ta France a lokacin da suka ce wallahi saburo kan su komo sun yi palu. Eh? Me suka yi? Ga yanan yau da muna da matsala, pont guda gare mu tsakaninmu da université. Pont guda, yau pont nawa gare mu? Wane ne ya yi shi? Faransa ta yi shi. Shi suka yi shi. Shi suka yi shi. Yau gaya takunkumin da aka sa mana, billahi allazi la ilaha illa huwa. In ba dan kalanzir kin ga da shinuwa suka fiddo ba. Eh? Wanda marigayi Allah ya rahamce shi Tanja Mamadu ya tashi tsaye ce duk wanda zai fiddo ya fiddo. Shinuwa suka zo suka fiddo wannan kalanzirkin man fetur, ya tuha mana asiri. Da yau mun mutu, da yau an watse. Da yau an watse, ba mu da essence namu na kanmu Niger. Wannan abu ya kamata Nigerians su tuna da shi fa. Eh, kun san Najeriya muke so man fetur. An kulle mana komi, an riƙe komi. Da mun ci wuya, da babu, da an yi garen motoci, da kowa sai dai belo, sai dai a watse. To, kenan a yau diplomasiyar da Prime Minister kenan yake yi ta ci gaba da ƙarfafa amincinmu da su wannan ƙasashe masu ƙarfi. Kuma ku diba, ku lura da abu guda. CNSP, wanga sojojin ba su ce ba su hulɗa da Faransa ba. A'a, mun kori Faransa ta ta kikimtsa ta san abin da take ciki. In tana so mu yi hulɗa da ita, ta zo mu yi hulɗa da ita, amma ba na walakanci ba. Ba mu da komai tsakaninmu da 'yan Faransa. Siyasar Faransa ce ta cuce mu, ta kashe mu shekara 63, ta tsotse mana jini shekara 63, shine ba masu. To yanzu tana nan tana neman hanyoyi duka, duka, wato don ta dagargaje ƙasar Nijar. Shine ma magana ta wata uku. Relation tsakaninmu da su. Wannan ababe da muke ba su ji daɗi ba. Yau suna nan sun girka abin da ake ce ma réseaux sociaux ko ina. Suna nan sun ba da kuɗi ko ina. 'Yan Nijar waɗanda 'yan Nijar, haifaffun Nijar, za ka ji suna wasu maganganu na shafa ma sojojin nan kashin kaji. Har kilga su aka cewa wai soji 15. Ni kuma a tsani na Nijar mun yi ƙarfin soji 15 ko? Mu ina ji dubunnai ne ko? Amma aka ce 15 ne suke ikon Nijar. Shi kuma wannan iko na Nijar a yau, ku lura ku diba. Ban taba gani ba, na ga kudeta ba ɗaya ba, ba biyu ba. Kudeta guda ne ban gani ba, na Salou Djibo a lokacin ina nan Amurka. Shi kaɗai na gani, wato kudetan da aka yi 'yan ƙasa suka tashi kaf gaba ɗaya suka amince da ababen da duk sojojin nan suke. Kuma da suka zo ba su ce ba mu sojoji militaire muka yi ku, a'a. Les forces de défense et de sécurité, les forces de défense su ne duk suka gamu. Sojoji ne a yau, babu wani bambanci. Wannan sai in force, ya kamata 'yan Nijar su san da haka nan. Muna da gwamnonin jihohi a yau. Muna da gwamnonin jihohi police, gwamnan jiha forestier, gwamnan jiha garde, me ake cewa, garde nationale ko da garde républicaine ake cewa, garde nationale. Muna da ministoci douanier, muna da duka, duka kowa da kowa ne. An ce mini soji 15, jama'a da Allah ni har na ɓaci yake a cikin tashi ana caha musu kashin kaji. Eh, mutum dai ko baka kamnar ƙasar ka dai, duk irin rashin kamnar da kake ma ƙasar ka, wani abu in kana yin shi, in kana faɗin shi, ka kwantar da hankalinka kai magana. Ba hana kowa ba, ba hana kowa ba yayi Ya ba da nashi ra'ayi da nazari da kuma suka. Wani bi suka tana da amfani, saboda in ana sukar ka, kana gyaran ababe da dama, kana gyaran laifuffukanka da dama. Amma wata suka ba suka ba ce, wata suka da ka ji ta ma ka san an ce an bado ta, an bado ta. Eh, hacce aka yi wai Burkina ai su CEDEAO bata sa musu takunkumi ba, suna nan suna harkokin su. Mu da aka sa ma takunkumi, mu muka bi su muka amince da su. A'a, a'a, mu da Nijar fa daban ce. Nijar ba a hudda mu Nijar takunkumi. Wallahi takunkumin Nijar watan nan 6 dama, in dama ba mu huta ba ma, ba hudda shi ba za su yi, saboda Nijar ba kowa bace. Ina so ku lura da abu guda. Mu uku ne, amma fa Nijar ba kowa bace ba. Eh, hutan Nijar ta ma kowa zahi, sauran ma ba sauran abokan mu ma da dama za a ci. Me mu ne higim shiki. To jama'a 'yan Nijar, mu tashi tsaye, mu haɗa kanmu, mu kama ma sojojin nan. Eh, mu kama musu. Idan kuna tune, lokacin marigayi Seyni Kountché a shekara ta 1975, lokacin Kountché baya shiri da shugaban ƙasar Libya Muammar Gaddafi. Eh, kamar kare da mussa suke a lokacin nan. Babu hulɗa ko kaɗan. An yanke hulɗa tsakanin mu kaf. To Libya me ta yi a lokacin nan? Gaddafi me yayi? Gidan rediyo ya girka a Tripoli. Tripoli ne ko wani ɗan gari dai. Ya girka wani rediyo mai ƙarfi wanda kaf Afirka ake kama ko ina, kamar yadda ake kama BBC da sauran ƙasashen duniya. A lokacin nan wannan gidan rediyo yana aika saƙonni na dagargaje Conseil Militaire Suprême. Eh, Conseil Militaire Suprême na Seyni Kountché ana ta zagi daga Libi, kuma 'yan Niger ne aka ba kuɗi. Su ne suke ta yi, suna Hausa mai ma'ana, suna magana, suna ha abzanci ake yi, ana yi. Ana zagin Conseil Militaire Suprême na Seyni Kountché. Me aka yi? Kountché ƙyale yayi kawai. In ka iya zo Niger bana, ka zo Niger. Kountché ya ƙyale su marigayi, sai da Allah mai cikawa, bayan da shekara 15 yana mulkin Niger, kuma shekara 15 tout le monde a vu, kowa ya ga abin da Seyni Kountché yi a Niger. Babu shugaban da ya yi shi. Duk abin da muke amfani da shi yawanci a yau, General Seyni Kountché ya yi shi a lokacin shi. Kenan soji, abin da soji yake, jama'a, ya kamata a amince. Kada a tashi a walakanta soji saboda yana saye da taryi. Sun fa yi lakwal, billahi lazi sun hi ku ilimi. Da yawa daga cikin waɗanda suke zage-zagen nan suna shafa musu kashin kaji, wallahi sun hi su ilimi. Eh, kuma soji in ya zo gyara yake. Soji bai ɓata ƙasar shi, soji bai dagargaza rayuwar ƙasar shi. To abin da sojojin nan suke, ya kamata mu kama musu. Saboda a yau waɗanda ake ba kuɗi, waɗanda ake nan ana turawa bisa réseau suna taɓata, suna neman tashin hankalin 'yan Nijar. Ni mamaki nake, ya kai ɗan Nijar za ka tashi ka nemi tashin hankali a ƙasarka, ka tashi ka nemi tada zamana tsaye a ƙasarka? Ban taba gani ba, ni dai ban taba gani ba. Ba na fatar, ni dai da na yi a lokacina ban taba magana ɗaya ta ɓata Nijar ba, saboda ba na da komi da ya fi Nijar. Babu. A yau inda nike a nan ina rayuwa mai lafiya, alhamdulillah, amma na san a gida ana matsala. Ashe ko daga nan ba na ƙara matsalar da ke da ku gida ba. Problème kin da 'yan Nijar suke da, ni ba na ƙara shi ba. Je ne suis pas là pour accentuer les problèmes des Nigériens. Waɗanda suke nan suna nan suna magana, an ba su kuɗi suna maganganu na shafa ma sojojin nan kashin kaji. Duk abin da suka yi ba daidai ba ne, duk abin da suka yi gashi. Me aka yi? Shekara 12 Nigériens dans des problèmes. Dans des problèmes. Ba abinci, ba aiki, ba komi. Kai kana ci yanzu kana can kana zage-zage dan kana cin makaroni da salati. Baka san abin da 'yan Nijar suke cikin, matsalar da 'yan Nijar suke nan suna ciki. Babu kyau. Ko baka son mulki, ka so 'yan uwanka. In baka son Tchiani da membre na CNSP, c'est normal baka son su. Mais Tchiani da membre da CNSP ba su représentant 26 millions de Nigériens. Nigériens miliyan 26 ne kake nan kana so ka sa cikin problème. Eh, abin da mutane ba su gane kenan. Kuma kana can mutum, mu muna nan Amurka, ina nan ina magana yanzu ina zage-zage, Allah kawo matsala Niger, Allah kawo ƴan uwana, duk iyali na ba ƴan uwana suna Niger ba, duk gidanmu ba Niger ba. Ta kaka zani jin daɗi ni in tashi in tada hankali abin da zai kawo matsala a ƙasata? Maimakon in kama ma ƙasata ta fita da cikin matsalar da aka sa ta. Kenan mu tashi tsaye. Abin da nake so yi magana bisa shi kenan a yau.
Ina fatar an gane, ko da yake akwai tsawo, sai kuma makon gobe. Salamu alaikum.